Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da kuma mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji bayan ɗaukar lokaci ana kiraye-kirayen shugaba Joe Biden na Amurka ya janye daga takarar shugaban ƙasa a zaɓe mai tafe. Ɗazun nan Mr. Biden ɗin ya sanar da janyewarsa, muna ɗauke da ƙarin bayani. Rahotanni daga Yemen na cewa an kai hare-haren makamai masu linzami wurare biyu wanda 'yan tawayen Houthi ke iko da su a ƙasar. Yayin da kuma masu hasashen yanayi ke gargaɗin cewa za a ƙara fuskantar matsanancin zafi a lokacin aikin hajji kamar yadda aka gani a hajjin bana. Masana na cewa ya kamata hukumomi su ɗauki matakan kariya.
Wannan ya ba da dama ma ƙasashe da hukumomin alhazai na duniya su iya ɗaukar mataki na ilmantar da alhazai akan yanayin da za a samu na zafi, na kuma ɗaukar matakai na rigakafi.
Akwai kuma maimaicin filin Lafiya Zinariya, amma za mu fara da labaran duniya. Shugaban Amurka Joe Biden ya haƙura da takarar shugabancin ƙasar a wa'adin mulki na biyu. Cikin jawabin da ya wallafa a shafinsa na X, Mr. Biden ɗin ya ce ya yi hakan ne domin maslahar jam'iyyarsa da kuma ƙasarsa. Ya ƙara da cewa ya zaɓi mataimakiyarsa Kamala Harris a matsayin wadda za ta tsaya takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyarsu. Daman dai wakiliyar BBC ta ce tuntuni aka fara yaɗa jita-jita kan cewa yana tattaunawa da makusantansa da abokai, ciki kuwa har da tsohon shugaban Amurka Barack Obama kan wannan batun. Zai dai janye ne ciki har da wato zai gabatar da bayaninsa ga 'yan ƙasa nan gaba, kuma zai wa 'yan ƙasa bayani a nan gaba. Shugaban 'yan jam'iyyar Democrat a Majalisar Dattawan Amurka Chuck Schumer ya ce ya jinjina ƙoƙarin Mr. Biden da ya bayyana shi da mutum mai kishin ƙasa wanda ya sanya muradun Amurka da jam'iyyarsa da makomar ƙasar a gaba maimakon son ran shi. Shi ma gwamnan jihar California Gavin Newsom ya ce Mr. Biden ya yi sadaukarwa da aiki tukuru wajen ciyar da Amurka gaba a matsayin shugaban ƙasa. A nashi ɓangaren, tsohon shugaban Amurka kuma ɗan takarar jam'iyyar adawa ta Republican Donald Trump ya shaida kafar yaɗa labaran CNN cewa dama wato ba zai sha wata wahala ba wajen kayar da mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris a zaɓen watan Nuwambar da ke tafe. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na Truth, Mr. Trump ɗin ya ce dama can Biden ba shi da ƙwarin da zai zama shugaban ƙasa, bare kuma a sake tsayar da shi takara. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga kafafen yaɗa labaran da ke ma'amala da 'yan tawayen Houthi na Yemen na cewa hare-haren makamai masu linzami sun fada wurare biyu da suke iko da su a ƙasar. Kawo yanzu dai ba a san takamaimai wanda ya kai harin bam ɗin ba, wanda na baya-bayan nan kenan, amma kuma a baya-bayan nan sojin Amurka da na Birtaniya sun zafafa kai hare-hare a arewacin Yemen. Harin farko dai an kai shi ne arewacin birnin Sana da kuma wanda aka kai yankin Hajja, sai kuma wanda aka kai tashar ruwa ta Hudaida. A yau Lahadi dai 'yan tawayen Houthi sun yi ikirarin kai hari wurin shaƙatawa na birnin Eilat na Isra'ila a matsayin martani kan harin da sojojin Isra'ila suka kai Hudaida. Wasu daga cikin shugabannin ɗaliban da ke jagorantar zanga-zanga a Bangladesh sun ce za su ci gaba da boran duk kuwa da hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yanke kan ƙarin guraben ayyukan gwamnati. Sun shaida BBC cewa suna buƙatar a sako shugabannin ɗalibai da aka kama, a kuma maido layukan waya da kuma intanet, sannan kuma wato biyu daga cikin ministocin gwamnati da suka ɗora alhakin tashin hankalin kan ɗalibai su kuma su yi murabus. Sha Manjural Haq shine ya shaida BBC cewa
এবং ছাত্রছাত্রীদেরকে আহ্বান জানিয়েছেন তারা যেন ক্লাসে ফিরে যায়।
Ya ce kotun koli na kira ga ɗalibai su janye zanga-zangar nan su kuma koma makaranta. Kotun ta yi kira ga malamai su lallashi ɗalibai domin kawo ƙarshen wannan bore. Sojojin Isra'ila sun ce ba za su baiwa dubban mabiya addinin Kirista na gargajiya kariya ba a wani mataki da ake ganin zai ƙara rura wutar rikici tsakanin mabiya addinin da 'yan Isra'ila. Wannan na zuwa ne bayan hukuncin da kotun kolin Isra'ila ta yanke a watan jiya kan cewa ma'aikatar tsaron Isra'ila ba za ta baiwa ɗaliban da ke karatu a makarantun Yahudawa kariya ba. David Mizrani, ɗalibi ne mai shekaru 24, ya bayyana cewa.
מי שלא מבין את ערך הלימוד לא יכול להבין למה חרדים לא רוצים להתגייס.
Ya ce duk wanda bai san darajar littafin Attaura ba, ba zai fahimci dalilin da yasa baya son shiga wannan harkar ta yaƙi ba.
מי שישלחו לצווים באני מאמין.
Na tabbatar waɗanda suka samu saƙon nan za su yi amfani da faɗar malamanmu na cewa mu yi shiru da bakunanmu. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro daga Amurka, inda shugaban Amurkar Joe Biden ya bayyana janyewarsa daga takarar shugabancin ƙasar bayan matsin lamba daga wasu jigajigan jam'iyyarsa. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, shugaba Biden ya ce ya haƙura da takarar ne domin maslahar jam'iyyarsa da kuma Amurka. To kuma yanzu haka kai tsaye a ɗakinmu na watsa shirye-shirye ina tare da abokin aiki Abdullahi Bello Diginza, wanda ke bibiyar wannan labarin. Abdullahi, menene ƙarin bayani?
To Badariya, kamar yadda kika bayyana, ɗazu da yamma ne shugaban na Amurka ya sanar da matakin haƙura daga takarar ta a shafinsa na X, ya inda ya ce zai mayar da hankali wajen ƙarasa wa'adin mulkinsa da zai ƙare nan da watanni masu zuwa. Wato matakin na zuwa ne bayan shan matsin lamba da shugaban yake yi daga jigajigan 'yan jam'iyyar Democrat.
Haka.
Yau kin san a kwanakin nan saboda rashin taɓuka wani katabus da ya a muhawarar su da tsohon shugaban Amurka kuma ɗan takarar jam'iyyar Republican, da kuma kuskuren da ya yi wajen kiran sunan mataimakiyarsa, sai ya manta kira abokin hamayyar tasa.
Tsohon shugaban Amurka. Ina ga akwai wani kuskuren ma da aka yi lokacin taron tsaro na NATO da ya kira shugaba Volodymyr Zelensky da Putin, haka.
Sannan yauwa shugaban Zelensky, yauwa, ya ayyana shi da shugaba Putin. Yauwa, sannan a makon da ya gabata likitansa ya ce gwaji ya tabbatar da cewa ya kamu da cutar corona, har ma ya killace kansa a gidansa na Delaware. To waɗannan abubuwa sun sa matsin lamba daga shugabanni ko jigajigan jam'iyyar, ciki har da waɗanda suke baiwa jam'iyyar tallafi, inda wasu da dama suka janye ma kaso 50 ko ma fiye da haka na abin da suke bashi a takarar tasa. Suka ce in dai shine dan takara gaskiya ba za su ci gaba da ɗaukar nauyin jam'iyyar ba. Hakan yasa da dama cikin 'yan jam'iyyar Democrat ɗin da 'yan takara, ko in ce 'yan jam'iyyarsa, 'yan majalisu, shugabannin majalisa, ciki har da tsohuwar kakakin majalisar Nancy Pelosi, sun ta kiraye kirayensa.
Haka.
To a ƙarshe dai yau ya yadda ƙwallon mangoro ya huta da guda.
Abdullahi, shi me hakan ke nufi?
To abin da hakan yake nufi, Badariya, shine yanzu jam'iyyar Democrat ba ta da ɗan takara. Yanzu aiki ya same ta.
To amma ai shi yana maganar cewar Na'am.
Kuma gashi abu ya zo a ƙurarren lokaci, ana nan da zaɓe bai fi wata 4 ba haka ba masu zuwa. To kaga aiki ya samu jam'iyya, dole ta tashi ta nemi ɗan takarar da zai maye gurbinsa, wanda kuma zai fafata da Donald Trump, wanda shi dama ya daɗe yana shiryawa wannan zaɓe mai zuwa.
Mhm. Haka. Na'am. To amma kuma ɗazu yana magana kan cewar yana so a zaɓi ita Kamala Harris a matsayin wacce za ta maye gurbin shi. Kana ganin hakan mai yiwuwa ne ko a cikin bayanan da suke ɗan fitowa ɗin nan?
Eh to haka yake cewa dai bayan ya wallafa wannan sako na biyu da wallafa a shafin nasa shine shi ya goyi bayan mataimakiyarsa Kamala Harris. To yanzu dai sai abin da ita jam'iyyar Democrat din za ta yanke. Kin san cewa akwai 'yan takara da dama da suke ƙoƙarin da ake ganin za su iya fafatawa da shi. Daga ciki akwai wanda ake ganin cewa mutumin da ake ganin cewa zai iya fafatawa da Donald Trump a wannan zaɓe shine matar, ko in ce mai ɗakin tsohon shugaban Michelle Obama.
Na'am.
To amma sai dai ita ta bayyana cewa ba ta da buƙatar tsayawa takara.
To takara.
Baya ga ita akwai wasu mutanen da ake ganin watakila ko ake ganin su su ne na gaba gaba waɗanda za su iya maye gurbinsa. Akwai banda mataimakiyar tasa da Michelle Obama, akwai gwamnar Michigan Gretchen Whitmer da Gavin Newsom, wato gwamnan California, da Pete Buttigieg, sakataren sufuri, akwai kuma Josh Shapiro, gwamnan Pennsylvania, da dai 'yan takara da dama da ake ganin za su rage.
Mm. Na'am.
Yanzu abin da ya rage a jira a gani shine nan abin da jam'iyyar za ta yanke nan da wani lokaci mai zuwa.
To kai ma daga nan na sallame ka. Mun gode abokin aiki kenan Abdullahi Bello Diginza. To a filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu na wannan makon za mu saurari tattaunawa ne game da batun aikin hajji, inda ƙwararru a fannin harkokin aikin hajjin ke cewa hukumomin ƙasashen alhazai kamar na Afirka na da haƙƙi wajen inganta shirye-shiryen tunkarar wannan muhimmiyar ibada a ƙasa mai tsarki, domin ganin ba a sake ritsawa da maniyatansu a yanayin tsananin zafi irin na bana ba da ya sanadiyar mutuwar alhazai. Hukumomin Saudiya dai sun ce alhazai sama da 1,300 ne suka rasu saboda matsanancin zafi a ƙasar yayin aikin hajjin na bana. Masana kuma kamar Barista Abdullahi Muktar, tsohon shugaban hukumar alhazai ta Najeriya, na cewa kamata ya a ce ƙasashe sun shirya ma wannan yanayi. Sai dai ya fara ne da amsa tambayar ko menene tarihin samun ibtila'i a lokacin aikin hajji, ga yadda tattaunawa ta kasance da Muktar Adamu Bawa.
Ibtila'i a sha'anin aikin hajji yana da dogon tarihi.
Akwai ibtila'o'in da suka faru saboda cunkoso da kuma turmutsutsi da aka samu, misali shine wanda aka samu a 1990 da kuma wanda aka samu a 2006 da kuma wanda aka samu a 2015, wanda aka samu tagwayen ibtila'o'i da na ƙugiya da kuma na jamra. Wani ɓangare na ibtila'i shine na gobara. Kamar misali wanda aka samu 1975 da wanda aka samu 1997. Akwai kuma ibtila'o'i da aka dinga samu saboda zanga-zanga da tarzoma, wanda shi kuma yana da dogon tarihi tun zamanin Umayyad har zuwa wanda aka samu 1986 da kuma na ƙarshe wanda aka samu 1987. To wasu kuma ibtila'o'in maybe su ne za ka iya cewa misali na jirgin sama, da haɗarin jirgin sama wanda aka samu, wanda an samu haɗari ya kai sau shida wanda ya shafi aikin hajji. Amma wanda ya shafi misali Najeriya shine wanda aka samu 1973 a Kano da kuma wanda aka samu 1991 wanda ya ɗauko jirgin alhazai daga Saudiya. To wani ɓangare na ibtila'i kuma shine na cututtuka, kamar misali lokacin da aka samu cutan meningitis, shine sankarau kenan da Hausa, a 1987. To akwai kuma ibtila'i na zafi, shine wanda kake magana a kai yanzu. Shi wanda yake yana zuwa ne a kaman zango-zango. To shi kuma an taɓa yin makamancin zafi da ya shafi aikin haji a 1982 zuwa 1995. To sai kuma aka ɗan samu yanayi ya ɗan inganta, sai kuma zafin ya sake dawowa daga shekaran 2015 zuwa yanzu wannan shekaran da muke ciki. Duk da yanayin zafin nan da aka samu, an samu mace-mace, aƙalla ana jin mutum 1,300 suka rasu. Kuma mutanen nan da suka rasu, bincike ya nuna cewa kashi 83 daga cikinsu alhazai ne da suka je ba bisa hanya ta ka'ida ba. Yawancinsu sun rasu ne sakamakon tafiya a ƙasa, kuma wasunsu sun rasu ne sakamakon zama a cikin rana saboda ba su da shemar da za su zauna.
Tun farko su kamar hukumomin Saudiya kamar ba su yi hasashe ba ne ba game da irin wannan yanayi da za a iya fuskanta.
A hukumomin Saudiya sun yi hasashe, kuma in wanda yake bibiyan al'amura na aikin haji da umra za ka samu cewa suna yawan fitar da sanarwa cewa hajjin bana za a samu zafi. Don haka suna gargaɗi alhazai su ɗauki mataki na kauce ma shiga rana, na yawan shan ruwa, na amfani da lema, na zama a wurare masu sanyi, na yawa watsa ma kansu ruwa. Kuma har shi sa ma za ka samu cewa gwamnatin Saudiya ɗin ta ƙara irin fankoki da ke sanyaya wuri wanda ke fitar da ruwa a masallacin haramin Makka, a masallacin haramin Madina, a wuraren ibada na mashair, duk an ɗauki waɗannan matakai ɗin. To amma ina ganin cewa mace-macen ya faru ne sakamakon mutanen da suke tafiya a ƙasa da kuma waɗanda suke ba su da inda za su zauna. To kaga wannan wani abu ne da su waɗanda abin ya shafa, Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi shahadar su. To amma alhazan haure ba sa yadda su bi wannan hanyar saboda tsoron kamu. Wannan wani abu ne da kuma malamai sai sun shigo wajen faɗakarwa.
To wannan hasashen yanayi da aka yi, ban sani ba ko iya bana ne haka wannan zafin ko kuma akwai wani bayani haka ga aikin hajji mai zuwa.
Masana yanayi daga sassa daban-daban na duniya sun yi hasashen cewa wato daga nan zuwa hajjin da za a yi na shekara 2026 za a yi shi ne cikin yanayi na zafi. Kuma hajjin nan zai zo tsakanin watan Juli, wato kamar watan 7, da kuma watan Satumba, wato watan 9. So don haka wannan ya ba da dama ma ƙasashe da hukumomin alhazai na duniya su iya ɗaukar mataki na ilmantar da alhazai akan yanayin da za a samu na zafi, na kuma ɗaukar matakai na rigakafi, ɗaukar matakai na tantance kiwon lafiyar mutane, ɗaukar matakai na ganin cewa an wayar, an ilmantar da mutane akan irin haɗarin da ke tattare da irin zafin ranar da za a samu don kar mutum ya je ya jefa kanshi cikin halaka.
To da yake a can za a yi zafin, daga nan su mai hukumomi kamar za su iya yi kamar daga gida kenan?
Daga gida shine ilmantar da mutane da kuma tantance lafiya. Idan misali aka san cewa ga Alhaji yana da ciwon da yanayin zafin rana zai iya zama haɗari ga rayuwarsa, haƙƙi ne akan hukumar alhazai na jihohi da na ƙasashe da masu zaman kansu su ilmantar da mutum. Bincike na kiwon lafiya ya nuna cewa kana da lalura iri kaza. Don haka idan ba za a hana mutum ya tafi aikin hajji ba, amma idan an je ga irin matakin da za ka ɗauka, kar ka shiga rana. In za ka fita ka tabbatar da ka ɗauki lema. Lema ko ba kowace irin lema ba, akwai lemar da ita kanta na ƙara zafi. So shi ma yana da kyau a nemi ƙwararru su ba da shawara irin lemar da ba za ta iya ƙara jawo zafi ba. To kaga kenan hukumomi da suke shirya aikin haji daga sassa daban-daban na duniya su ne ya kamata su ɗauki wannan mataki na ilmantar da mutane da kuma wayar da kan shi alhajin kada ya jefa kan cikin haɗari domin kiyaye rayuwar shi da lafiyar shi.
To kuma wani ƙalubale da aka fuskanta aikin hajjin bana musamman a nan gida Najeriya yayin da aka fara dawowa shi na kace na ce da ya barke musamman tsakanin wasu jagororin al'umma ko a ce gwamnoni da kuma ita hukumar alhazai, har ana tankiya a cikin bainar jama'a. Me za ka ce game da irin wannan kace na ce da aka samu a bana?
Aikin hajji zai wuya ka iya raba shi da kace na ce. To amma idan ya shafi shugabanni, to sai ka ce abin akwai ban tsoro, ko kuma ka ce akwai rashin fahimta, wanda maybe da turanci ka ce communication gap. To rashin fahimta ɗin nan ba ta kafafen yaɗa labaru ne za a warware shi ba. Tattaunawa tsakanin shugabanni shine ya fi. Na san watakila kana ƙoƙari ka ce maganganu da
Maganganun da gwamnoni aka ji gwamnoni suna yi ba, kamar gwamnan Neja Umar Bago da takwaransa na Bauchi. Shi ma an ji suna sukar hukumar alhazai kan matakai abubuwan da suka faru a yayin aikin hajji.
To kaga ai su waɗannan shugabanni namu dukkan su kowanne ya ba da gudunmawa wajen taimaka ma hukumar aikin hajji ta ƙasa a baya. Misali gwamnan Bauchi lokacin da yake minista na birnin tarayya, tarihi ba zai mance ba, kuma har abada yana nan a cikin kundin tarihi cewa shi ne minista da ya bai wa hukumar aikin hajji fili ta gina headquarter nata na dindindin, ta gina mazauninta, kuma dai ba ta fili a wuri mai daraja, kuma ya ƙara ba ta wani fili a kusa da airport, ya ce wannan ta gina sansanin alhazai wanda take buƙata. To kaga wanda ya yi maka irin wannan 19 na arziki a baya, na tabbatar da cewa in ba dai kuskure ba, in ya sake samun dama zai maka 20 ma na arziki. So na imani da cewa gwamnan Bauchi masoyin hukumar alhazai ne na ƙasa, kuma kuskure aka samu, na tabbatar da idan shugabannin aikin hajjin suka dawo da shugabanni ma inda suke da kyakkyawan mu'amala da gwamnan Bauchi, za a zauna a tattauna a warware duk matsalar da aka samu. Haka shi ma gwamnan Niger, ɗan uwanmu gwamna Bago, lokacin da yake majalisar wakilai, ai shi ne babban jigo da ke kare hukumar aikin hajji, domin ni mun aiki tare, kuma na san a kan sha'anin aikin hajji da hukumar alhazai ta ƙasa, gwamna Bago akwai lokacin da ya ce za a iya sa zare ma da shi. To kaga masoyi ne shi ma na kusa ba wai na nesa ba, da ya san fa'ida, ya san irin yanayin aikinta, ya san muhimmancin hukumar aikin hajji. To shi ma ina ganin tattaunawa da shi shi ne mafita, ba cece kuce a gidan jarida ba.
To amma mai yiwuwa wasu kila waɗanda suka riƙa mai da martanin za su ga kalamai ne haka ko zarge-zarge ne da suka yi zafi, waɗanda in ba sun fito su ma bayyana jama'a sun kare kansu ba, kamar abin da aka faɗa ɗin za a ce akwai ƙanshin gaskiya.
Ni ina ganin shi su masu mai da martani musamman 'yan ƙoƙarin kare, don masu mai da martanin kashi biyu ne. Akwai masu goyon bayan abin da su gwamnoni suka faɗa, akwai kuma masu suka abin da gwamnoni suka faɗa. To su masu suka abin da gwamnoni suka faɗa da kuma nuna abin da suka faɗa ba daidai ba, su ma su mai da wuƙarsu cikin kube. Masu kare gwamnoni su ma su mai da wuƙarsu cikin kube. Waɗannan gwamnoni, kamar yadda na faɗa a baya, su suka taimaka ma wannan hukuma ta kai inda ta kai. So don haka gudunmuwar da suka bayar ba abin da za a wofantar da shi ba ne ba. Yanzu mu kalli abin da suka faɗa kawai shi kenan mu shiga musu raddi a kai. Mu dubi abin da suka yi a baya, Mu fahimci cewa watakila kuskure aka samu, kuma kuskuren na za a yi warware ta ta hanyar magana da fahimta.
Barista Abdullahi Muktar kenan, tsohon shugaban hukumar alhazai a Najeriya. To da haka agogo ya kama ƙarfe 9 ne saura minti 10 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To madalla, sai kuma filin Lafiya Zinariya wanda maimaici ne za mu sake kawo muku.
Jama'a masu sauraro, Habiba Adamu ke muku barka da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Shin ke mace ce mai shafe-shafe? Ko kin san illolinsa kuwa? To waɗanne matakai ne zaki bi masu sauƙi don gyara fatar ki? Sai ku biyo mu cikin shirin don jin amsoshin waɗannan tambayoyi. Mata baƙaƙen fata da dama ne, musamman mazauna nahiyar Afirka, ke amfani da mayuka da sabulai da ma wasu hanyoyi don sauya fatar su zuwa fara. Irin illolin da ke tattare da hakan ne kuma ya sa wasu gwamnatocin ƙasashe a nahiyar suka sanya dokar haramta shiga da waɗannan kayayyakin shafe-shafe cikin ƙasashen su. Amma kusan za a iya cewa wannan dokar bata kawo wani sauyin a zo a gani ba, domin ana ci gaba da sayar da kayayyakin a shaguna da kasuwanni, musamman ma ta bayan fage. To kan wannan batu ne na tattauna da wata ƙwararriyar likitar fata, Dr. Zainab Ibrahim Babba, wadda ke aiki da babban asibitin koyarwa na Jami'ar Abuja da ke Gwagwalada a Najeriya. Ta dandalin sada zumunta na WhatsApp, Dr. Zainab ta fara yin bayani kan yanayin fatar jikin mutum.
To ita fata ita ce ɓangare mafi girma na sassan jikin ɗan adam, kuma wani lulluɓi ne da ke rufe da dukkan sauran cikin jiki na mutum. Tana kuma ɗauke da ƙwayoyin halitta wanda suke shimfiɗe daki-daki kusan hawa 6 zuwa 7. Kaurinta kuma ya bambanta dangane da irin aikin da take yi. Misali, tafin hannu da ƙafa ya fi kowanne kauri, sannan kamar fatar ido da take ƙiftawa ita kuma ita tafi kowacce siranta. Sannan kuma wata gaɓa ce da zan iya cewa mai bayyana kyau. Shine kuma ba mamaki dalilin da ya sa 'yan uwana mata suke ƙoƙarin kula da ita ko kuma tattalinta. To su wa'innan shimfiɗu suna da aiki daban-daban. Misali, shimfiɗar sama wadda ita kamar wani bango ce, ita muna ce mata stratum corneum, tana ba da kariya da sauran sassan cikin jiki. To idan aka samu matsala a wannan shimfiɗa, ana iya samun ƙwayoyin halitta su kawo ciwo kamar wanda muke kira superficial skin infections. Sannan kuma tana ɗauke da sinadarai da suke sa fatan ta yi taushi ta kuma yi sheƙi, wanda idan akwai matsala a wayannan sinadarai shi ma zai iya sa fatar ta yi kaushi haka ko kuma ba za ta yi taushi ba. Sannan kuma akwai shimfiɗa da take riƙe da fatar, wato take hana ta zamewa. To ita ma a wannan shimfiɗa idan aka samu matsala, akwai cututtuka da ake ce ma blistering disorders a turance, su ma damuwa ne. Fata ba wannan kaɗai ba, tana sarrafa sinadarai da dama, kamar sinadarin vitamin D wanda yake ba da ma jiki garkuwa, yana da tasiri ga mata masu ciki, sannan yana da amfani wurin ƙarfin ƙashi da na haƙora ma. Akwai kuma wasu sinadarai wato kamar inki, muna ce masa melanin, wanda shi yana ba da launin kalar fata kuma babban garkuwa ne daga sharrin rana, saboda ita rana tana ɗauke da abubuwa da suke iya kawo matsala ga fatar ɗan adam. Saboda haka shi wannan inki shi yake sa kaman garkuwa, yake kare fatar daga irin wannan matsala. Sannan akwai kafofi na gumi wanda su ma suna da irin nasa aikin. Sannan akwai jijiyoyi da magudanun jini masu yawa wanda suke musayan abin da baya da kyau na cikin jiki ana fitar da shi ta fatar. Abin da yake baya da kyau na jiki ana fitar da shi ta ƙoda, to haka zalika fata ma tana fitar da abin da baya da kyau da amfani a cikin jiki.
Abu ne da aka sani cewa mata baƙaƙen fata, musamman ma a nan nahiyar Afirka, suna amfani da kayan shafe-shafe wajen mayar da fatar su fara.
Ko ya girman matsalar take?
To gaskiya matsalar kan ba ƙaramin matsala ba ce ba. Kuma a nan nahiyar Afirka bincike ya nuna cewa kusan kashi 40 zuwa 70 suna amfani da mayuka ko sabulai na haskaka fata, wato bleaching. Sannan akwai wani bincike ma da aka yi a wata jami'a a nan ƙasa Najeriya, kusan kashi 45 na mata da kuma 25 na maza suna amfani da waɗannan mayuka na skin bleaching. Gaskiya har akwai wanda ma ya nuna yara ma yanzu har ana musu amfani da shi saboda su samu hasken fata.
To likita, waɗanne illoli ne kayan shafe-shafe ke haifarwa?
Gaskiya illoli kam suna da yawa sosai, kuma illolin nan ba a fatar kaɗai suka tsaya ba, suna taɓa sauran manyan sassa na jiki. To ya danganta, akwai mayuka da ake sai da su na shago ko na kamfani wanda suke ɗauke da sinadarai. Wani lokacin an rubuta sinadaran nan a jikinsu, wani lokacin ma sinadaran ba lallai an rubuta su ba. Sannan kuma wayanda aka rubuta ɗin suna da kamar guba ne, misali kamar mercury guba ne ga ƙoda. So yana kawo matsalar ciwon ƙoda wanda har za a zo sai an yi ko ana wankin ƙoda ko kuma har ya kai ga dashen ƙoda. Sannan kuma akwai irin kamar su hydroquinone. Doka ma ta sa akan kada a amfani da mai da yake da hydroquinone da ya wuce 1%. Amma muna da wa'anda ya kai ma suna da kashi 10% kuma ana sayar da su a kasuwanninmu. Sannan akwai abin da ake ce ma steroids. Su kuma wayannan steroids ana amfani da su ne wai don saboda suna hana ƙuraje. Amma a zahirin gaskiya su ba maganin ƙurajen ba ne ba. Idan ka yi amfani da su sai ƙuraje su ɓace, amma daga baya sai ƙuraje su dawo. To wani lokacin ma ƙurajen duk da haka ba za su tafi ba saboda ba wannan ne maganin wa'annan ƙuraje ba. So za su ci gaba da dawowa. To su kansu wannan steroids suna kawo matsala ta fatar, kamar su kawo yaushin fata, wanda sai ki ga mace 'yar shekara 20, 30, shekarun fatar ta ta fi kama da 'yar shekara 40 zuwa 45, ko kuma 'yar 40 watakila fatar ta ta koma kamar ta 'yar shekara 50. Sannan steroids ɗin nan dai kuma still suna kawo sirrantar fata. Za ki ga har kana ganin jijiyoyin jini a fuskar mace. Sannan za su iya kawo sa gashin fuska, muna ce mishi hirsutism, ki ga mace ko da saje ko da gemu ko da gashin baki. Ba wai wannan kaɗai ne yake sa hakan ya faru ba, amma dai yana cikin abubuwan da yake kawo irin wannan. Sannan wasu akwai wani abu da ake cewa fish odor syndrome, kamar ƙarnin kifi. Za ki ji har ƙarni suke yi masu amfani da wannan abubuwan bleaching ɗin.
To duba da cewa mace 'yar kwalliya ce, wani shawara zaki bai wa mata, musamman ma matasa, wajen yin amfani da abubuwan da suka dace domin gyara fuska?
To kuma kowa ya san cewa dai idan aka samu matsala ko akwai ciwo ko akwai damuwa, asibiti ake zuwa a ga likita. To amma abin da zai baka mamaki shine idan aka samu wannan matsalan wai sai a tafi kasuwa ko kuma a tafi shafin sadarwa na zamani. Wai a nan ne ake neman shawarar me za a yi. To in aka kiyaye wa'annan abubuwan, to daga nan ma an fara samun sauƙi ko kuma gyara na ita kanta fatar fuska.
To madalla, kuma da haka ne shirin Lafiya Zinariya na wannan makon ya kawo ƙarshe, sai mun haɗu a makon mai zuwa cikin yardar Allah. Sai dai kafin sannan za ku iya sake sauraron shirin da yau a duk lokacin da kuke so idan kuka je shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Ni Habiba Adamu ke muku fatan alheri daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Habiba Adamu da filin Lafiya Zinariya. Idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com za ku samu ƙarin bayani kan Biden ya haƙura da takarar shugabancin Amurka, kuma shine babban labarinmu. Akwai kuma makala da muka rubuta kan yadda zafin rana ke illata masu juna biyu da kuma jariran da ke cikinsu. Sannan akwai soyayya da bature daban take, in ji 'yar Kano da ta auri baturen Turkiya. Akwai kuma shin wane ne Muhammad Daif? Wane ne shugaban sojin Hamas da Isra'ila ke nema ruwa a jallo? Duka wannan suna shafin namu da waɗansu ma sauran labaran. To baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin shirin, sai kuma da safe in Allah ya kai mu za mu zo muku da wani sabon shirin fil. A gaida Fatahu Muhammad da ya haɗa mana sauti, Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu kwana lafiya daga nan BBC.